Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. J Home. Ku danna subscribe. Kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 59. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. To mu shiga ciki, kin ga ƙarfe 1 ta wuce. Mu kwana kawai a motar, ai ka san na saba. Murmushi saki mai sauti tuno sadda take kulle kanta a mota. Ka tuno muguntar da ka aikata min kenan ko tare da guzurin mugayen kalamai. Ba mugunta ba ne ba, tsabar kishi ne lokacin ya janyo faruwar haka wanda nake karyata kaina da kaina. Kalaman ni kaina kunya nake ji duk idan na tuno su. Wai ki yarda komai na miki a baya kishi ne, don tunda na san wace ce ke na amince zafi na akan ki kishi ne, ba komai ba ne ba. To na amince. Murmushi ya kuma ya ce, buri na ki yafe mana ni da Dr. Lere. Na yafe maka amma banda da Dr. Lere saboda ya jefe ni da kalmar da ta kasa bace min a raina, don haka sai Allah ya min hisabi ni da shi. A'a Laila, kada ki bari ki tafi lahira da kullun wani, don bana fatar mu tsaya shari'a gaban Allah da wani. Fatar mu mu kasance muna cikin aljanna lokacin da bayi ke tsaye a wurin dan hisabi. Kin ga idan kika yafe masa sai Allah ya yafe miki laifukanki wanda baki san adadin su ba. To zan yafe masa amma ba yanzu ba. Ya salam Laila, kina da kafiya kam. Yaya kai ne fa malami na akan kafiya. Ko ka manta na tuna maka? A'a bar shi, taho na goya ki. Salon ka matse min hancin baby ta fito da yankakken hanci. Oh haka ne kuma fa. To taho ne miki ɗaukan jariri. Dariya ta sanya cikin jin kunyar zancen da ta yi. Laila sarkin kunya. Amma a da mara kunya kake kira na. O ni ma hina ga ta kaina, matata ta kasa manta abin da ya wuce. Na manta ya ka san zuciya wata aba ce mai yawan tuno da abin da ya wuce, musamman na sharri, amma ka sani tuni na gano saka min idon da kai ya taimaka wurin fitar da ni daga sharrin zamani. Na gode sosai da hakan yaya. Ni ma na gode da wannan kalamai wanda suka fi zuma zaƙi kuma suka sa ni farin ciki, suka fi farin ciki faranta ruhi. Yaya kana bani mamaki da iya kalamai irin na ma'abota soyayya. To da me kika ɗauke ni? Local guy wanda bai san yancin rayuwa ba balle soyayya. Amma kin same ni yarinyar nan. Dariya ta sanya ta ce, a yanzu na gano waye kai, mahaukaci akan ƙaunar wata yarinya mai suna Dr. Laila, gashi ita kuma bata son ka sam. Rungume ta yayi manna wa cikinta cizo, ta sanya ƙara ya sake ta yana jifata da kallo mai cike da fitina. Ka ga yallaɓai, to mu shiga ciki kada aljanu su yi koyi da wannan kallon naka mai kama da na dodanni. Kin raina yayanki ko Laila? No, kawai ina sanar ma da gaskiyar ruhina ne domin ni ban son ka. Ko ɗazun gudun kada in mutu ne yasa na yi da baka. Ka ji na ce ina son ka Muhammad Mahi jikan magajin gari. Gudun kada in mutu ne? No, kawai ina sanar ma da gaskiyar ruhina ne domin ni ban son ka. Ko ɗazun ma gudun kada in mutu ne yasa na yi da baka. Ka ji na ce ina son ka Muhammad Mahi jikan magajin gari. Sun baya sauke matasa a saƙon bus nata. Ta ja ya cike da neman magana. Don't worry yarinya, mu shiga ciki zaki bayani. Baby na dai a tuna da shi yallaɓai. Wani kallo ya sauke mata, ta yi hanzarin buɗe ƙofa ta fice. Ya ɗauko ledojin da ke back seat ta amsa wasu suka jera yana jefa mata magana cikin raɗa. Bata kula shi har suka shiga falon. Ta zarce kicin ta ajiye kayan za ta fito. Ya tare hanya, riko cik nasa ta ce, daren baki ɗayansa yau na Muhammad Mahi ne, don haka ya ba wa Laila hanya ta je ta watsa ruwa. Ko ta iya ɗaukar laluran fitinannen yaron momi. Jefa a ƙirjinsa yana mai godiya ga Allah da ya nuna masa wannan rana da Laila ke fitar masa da kalaman ƙauna mai cike da hikima. Mu je na taya shalelan baba Alhaji wanka. Kai yallaɓai, jiya ba yau ba, Laila ta girma, ba ta da wankan maza yanzu ba. Dariya suka ƙyalƙyale da shi domin ya gano momi ta bata labarin wankan da ake yi mata. Momi ta sanar min da nake ƙarama bana rabuwa da mura saboda wankan da kake yi min. Duk bayan awa ɗaya biyu wanda har na kusa mutuwa akan wani zazzaɓi da ne. Dalilin da ya sanya kenan Umma ta ɗauke ni daga sashen mu, amma ka ƙi bari na haɗa sati 2 ka dawo da ni. Sai dai ka daina min wankan, idan momi za ta yi min kuma ka dinga ƙorafi kenan wai kada na yi ciwo. Domin ka tsorata da halin da na faɗa, hakan ya bawa yayi din damar manna maka hauka. Idan yarka cewa ka kusa kashe ni, kai kuma ka ware.
Ka ware ku yi ta kwasan dambe, wanda kake masa duka, wani zubin kuma ku yi buga in buga da shi. Limshi ido ya tare da sake rungume ta ce, Dun ya bani wuya akan ki Laila, gashi ni tuna da kika zo duniya na kamu da ƙaunar ki, shi kuwa kyawun ki ya ja shi ya soma cewa yana son ki. Kin ga na riga shi soma son ki, don Allah ki ma ki so ni ko da kwatan wanda nake miki ne. Sai na yi shawara, ta ambata cikin cizon kunnensa. Laila hawainiya mai rikida duk yadda ta so. Sana abin da ke ruhinki sai Allah. Yes, shi yasa ka ji masu iya magana suke cewa halin mutum birninsa, sana abin da ya ɓoye a cikinsa sai Allah da ya halicce sa. Na amince haka zancen yake, Dr. Laila, matar Mahi. Janye jikinta ta fito, ya biyo bayan ta tamkar jela. Da gangan ta yi ta ja masa rai har dare ya raba, sannan suka zube cike da gajiya. Barci ya ɗauke su ba tare da sun nemi lada ba, wanda dama hakan Laila ke buri. Ta huta don ita ma ba mai son takura ba ce ba da wannan harkar. Washe gari suna gama yin breakfast Mahi ya fice. Laila ta gyara ko ina ta haye gado don ba za ta je asibiti ba. Misalin ƙarfe 12 na rana ta fito falo ta zauna tana duba wayarta. Inda take cin karo da saƙonni kala-kala akan fasa auren Fatima da aka yi da Mahi. Mamaki ya cika ta ganin yawan mutanen da suke mata maganar, wanda sam ko da wasa ba su nuna mata sun san labarin za a yi mata kishiya ba. Tsaki ta suka sauka ba tare da amsawa kowa ko mutum ɗaya a cikinsu ba. Lallai ma Murjana wato ta san labarin, amma muna gaisa ba ta taɓa yi min maganar ba. Kai, duniya mutanen cikinta sun lalace. Baka sanin mai son ka. Ta kuma jin tsaki saboda saƙonta ya fi ɓata mata rai. Inda ta ce, "Laila, me kika yi aka rushe zancen yi miki kishiya?" Ganin ta ci gaba da turo kalaman zai iya jefa ta cikin ɓacin rai. Sai ta miƙe ta nufi kicin, tana shiga kiran Amira ya shigo wayanta. Ɗauka ta cikin tsara gira, amma can abin da Amira ta ce sai ta saki fuska. "Diyata kuma aminiyar sirri, ina taya ki murna." "Na gode, small aunty Ja'ira." Ai mommy ta yi ta masifa kamar ta yi tsuntsu ta iso Kano. Ta ciwo 'ya'yan mutunci, wai akan me zai miki kishiya baki haihuwar fara ba. Ai bata san labarin auren ba. Da ta taka masa birki sada ta zo bikin mami. In gaya miki, Asiya ce ta yi ta bata baki. Ina kallon su da ido saboda ni ma lamarin ya bata min rai. Ai ya wuce yanzu, a bawa Hajiya Momi haƙuri. A ce yaya M ya tuba kansa bisa wuya, ba zai sake wannan gangancin ba. Shegiya, kin san daɗin miji ko Laila? Wayyo Anti Mira, Allah ban san komai ba, kawai ban san ɓacin ransa ne, dan na san faɗan Hajiya Momi ba sauƙi, mutuwar kafiri. Dariya sosai suka sanya. Daga nan suka balle da hira. Ta jiyo ƙarar neman izinin shigowa ya sa ta yi sallama da Amira. Sada ta buɗe ƙofar, baki ta saki tana ƙare mata kallo sama da ƙasa. Ta koma wata babba. Babu rashin jikin nan sai ma cikar kamala da ya in shigo ko in koma ƙauyenmu. Ba ta hanyar ta cikin cewa, "Kina nan da tsokanar ki Hanna." Eh mana, an ce dama ko shekara nawa kai ba ku tare da mutum, to idan kun haɗu ka tambayi halinsa, wanda zaka samu yana nan bai canja ba. Sauda suda sarkin zance. To ki huta ki bani labarin bayan rabuwa, dan na hango ci gaba sosai a tare da ke. In na cinka ma kin kusa zama momi. Eh, kin cinka daidai shugabata. Murmushi Laila ta tuno Dr. Bilkisu da takan kira ta da sunan. Bayan sun idar da sallar azahar, Laila ta gyara zama, ta zuba a hannu ido, dariya ta LLA da shi, sannan ta ce, "Ina godiya da dukkan zuciyata, haƙiƙa ke haske ce ga kowa Laila. Domin sanadin ki na dawo cikin natsuwata. Mahaifana suna alfahari da ni domin na zame musu inuwa mai kare zafin rana. Rayuwar talauci ya zama tarihi ga ahalina." Masha Allah, wannan labari ya faranta min rai ainun. Laila, na yi aure na samu miji ɗaya tamkar da dubu. Haƙiƙa na amince duk yawan zunubinka Allah majiƙan bawansa ne. Idan mutum ya tuba da zuciya ɗaya, shi kuma zai ci gaba da jibintar lamuransa. Komai ya sa a gaba ya zamo nasara ke lulluɓe da shi. Wannan hakan ya faru da ni domin bayan Baba Alhaji ya kai ni gaban mahaifana, da kansa ya roƙe su da su yafe min, suka yafe min da gaskiya. Sai na mai da hankali wurin istighfar tare da bin dokokin Allah kamar yadda ya ambata da a bi shi, domin shi mai jin kan bayi ne. A cikin wata 2 na sanja, mahaifana sai albarka suke sanya min domin na zama malama a tsakaninsu. Na yi nasarar dawo da mahaifina kan hanya. Ya rage mugun hali da baƙin zuciya tare da aibata mu. Mahaifiyata kuwa ta zama mai fahimtar jama'a akan lamuran ɗiyoyinta. Sam ta daina goya mana baya akan rashin gaskiya. Muna zaune cikin farin ciki sai abin da ba a rasa ba.
Shine gurin da wasu ke min akan na shiga duniya, kuma bai damuna don gaskiya suke faɗa. Yawan yawon ta zubar nake zuwa. Wata rana na je ƙaura, wani birni da ke kusa da garinmu. Ina cikin kasuwa na haɗu da abokin rayuwata. A nan muka ƙulla abota. Bayan kwana 2 ya biyo ni garinmu, duk da shi ɗin ɗan gayu ne, amma bai kyamaci mazaunina ba. A cikin sati 3 da haɗuwarmu magana aure ya tabbata tsakaninmu. Amma ban munafunce sa ba, na sanar masa cewa na rasa martaba na na ɗiya mace wanda kowane namiji ke burin samun sa ga matar aurensa. Bai nemi sanin yadda aka yi na rasa ba, balle in zabga masa ƙarya. Sai ya ce min shi ma ya taɓa rayuwar wasu matan, don haka ya san cewa ba lallai ne ya sami budurcin matarsa ba. Ikon Allah, amma kin yi dacen miji mai fahimta. Ai ina kan godiya ga Allah tare da ke, domin da ba dan ke ba yanzu ina cikin rayuwa mara amfani. Ko ba ta sanadina ba za ki gane gaskiya Hanna, domin Allah ya rubuta ba za ki dawoma a cikin barna ba. Haka ne Dr. Laila, na yarda da wannan tauhidin. Masha Allah, yanzu a ina kike zaune? A can ƙaura, shi ɗan Kano ne kuma a nan ya girma har ya soma aiki. Daga baya ya ajiye aikin ya dawo ƙaura, yana kula da kamfanin mahaifinsa. A kusa da kamfanin gidan mu yake, sannan ya gyara wa mahaifansa muhallinsu. Yana kula da su tamkar mahaifansa. Wannan shine zuwa ta gidansu na farko. Yau kwanan mu 2 na ce zan zo na ganki, sai dai ina ganin kamar ya san ki domin shi ya kai ni babban gidanku. Baba Alhaji ya masa kwatancen nan ya kawo ni. Ya wuce, zuwa yamma zai dawo ya ɗauke ni. Ya san da kika ce fa? Eh, saboda tunda na ambaci sunanki yake nanata. Ganin na jefa masa tambayar ya san ki ne, sai ya kifar da zancen ya ɗauko wani. Waye sunansa? Nabil Adam Doguwa. Nad. Nad ne mijinki Hanna? Eh, shi ne, ikon Allah. To amma na san shi, barista ne, me ya faru ya ajiye aikinsa mai kyau haka? Wallahi ban sani ba, amma kuna da relation da shi ne? A'a, kawai abota ne wanda muke haɗuwa a hotel. Rayuwa kenan mai juyin. Hanna ta ambata cikin kama haɓa. Dariya suka sanya tuno rayuwarsu na baya. Nad ya zama magidanci, ikon Allah kenan. Ai doctor, ina jin daɗin zama da shi, ga mahaifansa masu karamci suna so na. Ƙanninsa mata ne kawai na lura suna yi min kallon banza, wanda hakan bai dame ni ba tunda ba wuri ɗaya muke zaune ba, balle abin duniya ya dame ni. Ki fita sabgas, wata rana da kansu za su nemi shiri da ke. Ke dai ki zama mai gaskiya da amana a dukkan lamuranki, sai ki ga nasara tana ta samuwa gare ki. Kuma ki riƙe mahaifansa tamkar naki, musamman jigon samuwarsa wato uwa. Kada ki bari ya ɓata mata rai domin zai shafe ki. Insha Allah doctor, zan riƙe nasihar ki da hannu biyu. Good. Misalin ƙarfe 3 Mahi ya dawo, Laila ta samu ta soma hidima da shi, sam ta manta da Hanna da ke cikin bedroom ɗinta. Sai ya tafi masallaci gabatar da sallar la'asar, sannan ta shigo ɗakinsa tana dariya. Doctor, kina da abin mamaki, idan ba manta ba na san ba kya son yaya Mahi. Aka haɗa ku, duk da wancan lokacin baki sanar min ba, amma ina jin nasiha da Hajiya Mama ke yi miki akan auren, sai gashi na zo na ga inda so da ƙauna ke magana da kansa ba tare da an furta a fatar baki ba. Ai dama idan baki iya sharri ba, ke ɗin ba ƙawar Nahar ba ce ba. Dr. Laila, zauna na ji labarin su Nahar. Ban san komai a kansu ba domin tun ranar da na je na gansu suna haikewa junansu ban sake ganin su ba. Sai ranar walimar bikin su, shi ma ban gayyace bikin mu, shi ma ban gayyace su ba, su ne suka zo. Zan neme ta ko kafin in koma. Hakan ya kamata, idan kin ganta cikin rayuwar taɓewa ki sanar da ita gaskiya cewa rayuwar yanci ba komai bace face hanyar zuwa wuta. Ta gyara tun kafin ƙarshen ta ya zo. Insha Allah zan musu wa'azi bakin sani na. Allah ya baki iko. Amin. A gidan Hanna suka ci abincin dare inda Nad da Mahi suka kulla abota. Mahi ya roƙi Nad afuwa akan abin da ya masa a baya. Shi kuma ya tabbatar masa bai riƙe sa ba tun da ma can. Bayan tafiyar su suka zauna suna ta tunowa da abubuwan da ya faru. Laila na yi wa Mahi fashin bakin abin da ya shige masa duhu wanda ya yi ta nazari ya ta tunzura shi a baya. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.